ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. باقي والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. To muna ƙara gode ma Allah mai girma ɗaukaka da ya kawo wannan yammacin na yau mai albarka, wato yammacin Laraba, wanda yake daidai da 7 ga watan Ramadanul Mubarak na hijiran manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam 1444, 29 ga watan uku 2023. Ci gaba da tafsirin Alkur'ani mai girma wanda aka saba yi na Ramadan daga nan Masjidul Muhajirina wal Ansar radiyallahu anhum ajma'in, wanda yake Government Layout, Zone 7, Dutsen Alhaji, Bwari Area Council, FCT, birnin tarayyar Najeriya, Abuja. Muna nan a cikin tattaunawa a Suratu Yunus alaihi salam, wanda insha Allah ta'ala muna tattaunawa akan dai har yanzu wannan ayoyi suke muna bayani akan waliyai, waliyan Allah, bambanci tsakanin ko kuma sifofin waliyan Allah da bambanci tsakanin waliyan Allah da kuma waɗanda suke waliyan shaiɗan ne, da sifofin waliyan Allah wanda suke da bambanci da sifofin waliyan shaiɗan, da kuma alƙawalan da Allah yawa waliyan Allah da kuma alƙawalan da Allah yawa waliyan shaiɗan na azaba. Za mu so mu sake mai ta wa'annan ayoyi, ala inna awliya Allahi la khawfun alaihim wa la hum yahzanun, sannan mu koma akan ayoyin da muke tattaunawa akan bambanci tsakanin waliyan Allah da waliyan shaiɗan. Wannan ayoyi dai mun sha karanta su a cewa mun fahimci cewa ga siffar waliyan Allah. Na farko akwai natsuwa da kuma rashin jin tsoro, sannan kuma Allah ya masa alƙawalin bushara duniya da lahira, sannan kuma an siffanta yadda ake iya zama waliyi shine ta hanyar ayyuka masu kyau da taƙawa. Sannan Allah tabaraka ta'ala ya ce wannan kalmomi da yayi babu canji, babu ainihin canji kwata-kwata, haka za su dawama. Na'am, ala inna awliya Allah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
An gyara wannan.
بسم الله الرحمن الرحيم. ألا إن أولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون. الذين آمنوا وكانوا يتقون.
Cikin kuma wanda ya
لهم البشرى في الحياة الدنيا وفي الآخرة، لا تبديل لكلمات الله، ذلك الفوز العظيم.
Allah tabaraka ta'ala ke cewa ala, ku saurara, inna awliya Allah, lalle waliyan Allah, la khawfun alaihim wa lahum yahzanun, babu tsoro a gare su, bawa bakin ciki. Sune alladhina amanu wa kanu yattaqun, masu imani kuma ga taqawa. Lahumul bushra fil hayati dunya wa fil akhirah, ga ainihin bushara gare su a duniya da lahira. La tabdil li kalimatin lahi, babu canji ga kalmomin Allah. Zalika huwal fawzul azim, wannan shine babban rabo mai girma. Mun tattauna akan wa'annan ainihin ayoyi, tattauna mai yawan gaske.
Wanda insha Allah ta'ala a yau za mu je alfarqu baina auliya illahi wa auliya'i ash-shaytan. Muna cikin suratu al-kahfi, aya ta 33, wanda za mu jiya an karanta wannan aya, yau za mu sake maimaita ta, mu ɗan bita daki-daki na amma domin mu ji tsakanin bambanci tsakanin wato waliyan shaiɗan da waliyan Allah, da yadda girman kai da ɗagawa take ga waliyan shaiɗan da kuma ƙanƙan da kai ga waliyan Allah, domin mu bambance tsakanin waliyan shaiɗan da waliyan Allah. Allah ce wadrib lahum mathalan rajulaini.
واضرب لهم مثلا رجلين جعلنا لأحدهما جنتين من أعناب وحففناهما بنخل وجعلنا بينهما زرعا.
To daga nan sai Allah ya ce wadrib lahum mathalan, buga masu misali, wato rajulaini, wasu ainihin mazaje guda biyu, mazaje guda biyu, mutane ne guda biyu, su biyu. Ja'alna li ahadihima jannataini, sai muka ware ɗayansu muka bashi gonakai guda biyu, muka bashi arziki min a'nabin, aljanna ta inabi, wato ma'ana gonakai na inabi. Ya aka ce aljanna anan a duniya ana nufin gona, lambu. Muka bashi jannatai ne, wato ainihin gonakai guda biyu na inabi. Wa hafafnahuma bi nakhlin, muka zagaye wannan inabin da dogayen dabinai masu yahaya, masu inganci. Ku kun san inabi, ƙara ma dabino nan ko nan aka je kasuwa ana iya sayan shi, amma ban da inabi. Babu inabi gari za ka ɗan shi ana yawo da shi mara inganci, amma in dai inabi mai inganci sai ka je Makka ko Madina. Don haka inabi wani abinci ne yadda ka san faru haka yake, faru dai wanda aka sha can da bambanci shi da faru kawai shine shi faru bishiya ce, shi ko inabi ciyawa ce, yaɗo ne yake hawa yana zuba 'ya'ya. Allah ya ce an ba da arziki na gona mai inabi, sannan kuma sai aka zagaye wannan gona mai inabi da ainihin dabinai. Waje Allah bainahuma zar'a, kuma muka sanya shukoki iri-iri a tsakanin inabi da dabino. Akwai apple, akwai gwadda, akwai komai kawai. Kuma zar'an ɗin akwai irin kayan salad wanda ake ci gan abin ɗanyensa, misali irin su salad, irin su lansir, irin su waye, irin su alayyahu, irin su komai, duk wani kayan lambu mai kyau duka Allah ya ce muka bashi. Kiltal jannataini, dukkan aljanna guda biyu, ma'ana gonakan guda biyu, atat ukulaha, ta ba da amfanin gonanta, walan ta zalim minhu shay'a, ba ta zalunce shi da komai ba. Ma'ana gona babu inda take da fari, babu inda take kamfa, babu wani ɗan dabino ko zaka ciya to wannan bai yi 'ya'yan da ya dace yayi ba, ko ga wannan bishiyar na apple bai yi 'ya'yan da ya dace a yi ba, ko ga wannan ayaba ta yi 'ya'ya sun lalace ba su dace ba, ko wani abu makamancin wannan. A'a, wato duk abin da ake bukata na zar'a din na su bishiyoyin to sun yi. Allah ya ce ba ma haka ba, wa fajjana, mun ci gaba ne ko? Ci gaba.
كلتا الجنتين آتت أكلها ولم تظلم منه شيئا وفجرنا خلالهما نهرا.
Kiltar jannatai ne, dukkan gonakin guda biyu, atat ukulaha, ta zo da amfanin gonanta, walam ta zalimin shay'a, ba ta zalunci mai noma ma da komai. Conflict yadda ake so haka ta yi. Wa fajjarna khilalahuma nahara, muka ɓaɓɓugo da ainihin ƙoramu a cikin ainihin gonakan. Don kasancewa shuka Allah ne yake yin ta, yake raye da ita, yake sa ta yi abin da ake son a yi. Ba ƙoƙarin mai gona ba ne, ba ƙoƙarin sa taki ba ne, ba ƙoƙarin noma ba ne. Noma Allah ne yake yarda ya sanya albarka a sami abin da ake so. Wa kana lahu.
وكان له ثمر فقال لصاحبه وهو يحاوره أنا أكثر منك مالا وأعز نفرا.
Wa kana lahu thamarun, yana da ainihin 'ya'yan bishiya a ciki. Faƙali sahibi, to shikenan an samu dalilin waliyantaka shaidan. Dama galiban abin da ke sa mutum ya zan waliyin shaidan abubuwa ne masu yawan gaske, amma dai mafi girma shine mi? Dukiya. Dukiya da mukami da daraja da ma ilimi, ko da na addini ne. Yanzu shaidan na gurgusowa ya tura mutum rami. Allah ya kiyaye. To gashi sun fara muhawara. Faƙali sahibi, sai ce ma ainihin abokinsa, wa huwa yuhawiruhu, yana tattaunawa da shi, ana akatharu minka malan wa a'azzu nafara. Ni na hika dukiya kuma na hika yan uwa manyan mutane. Kar ku manta farkon kisa aka ce wa darib lahum masalan rajulaini, mutane guda biyu, ja'alna li ahadihima jannataini, ɗaya muka bashi talaka, ɗaya kuma muka bashi wannan gonakan. Kuma wanda yake nuna maka kenan, in dai ana magana akan arziki, to gaskiyar lamari babu arzikin da ya wuce noma a duniya. Ƙauyanci ne wato mutane su zo su raja'a akan aikin gwamnati ko aikin kamfani su bar noma. A lokacin da shugaban ƙasa ya zo ya ce a koma gona, kowa sai dariya yake yi. Shi me yasa bai je yayi noma ba? Allah sarki, noma ai noma ba to tsaya ka je kai aikin kamfanin, ka je sayan shinkafa a ce ba a sayan maka, ka je sayan masara a ce a'a, ai kai ma'aikaci ne, nan kayan manoma ne. Ka je sayan gwada a ce a'a, ka je sayan doya a ce a'a, ka je sayan mangoro a ce a'a, gero a'a, masara a'a, salad a'a. To don Allah a taimaka ko da kabeji a ce a'a, duk kayan noma ne. Ya za a iya ce wai noma? Haba mala. Shine aka bashi arziki mai ƙarfi, shine ya fara muhawara da wannan ɗan uwan nashi, ya ce na hika dukiya wa a'azzu nafara, kuma na hika ainihin wato jama'a manya-manya. Ya akwai wanda iya da Allah ɗan gyara sifikan nan, ya ɗan ƙara gyara ta, ya samu ɗan wani ya saita ta, tana akwai ɗaya mai ruri sosai, a rage ta shi alarama, kaɗan rage ta kaɗan. Na'am, wa dakhala jannatahu.
ودخل جنته وهو ظالم لنفسه قال ما أظن أن تبيد هذه أبدا.
Wa ma azunnu.
وما أظن الساعة قائمة ولئن رددت إلى ربي ولئن رددت إلى ربي لأجدن خيرا منها منقلبا.
Wadda khala jannatahu, sai ya shigo gonar shi bayan sun yi wannan jayayya. Har yanzu dai tunda abokan juna ne. Wadda khala jannatahu wa huwa zalimu li nafsi, yana zalunta kansa saboda ya ɗauko girman kai. A hirɗinka da girman kai ya kai ɗan uwa musulmi, a hirɗinki da girman kai ya ke uwa musulma. Girman kai rawanin tsiya, in ji Bahaushe. Ƙala, sai ya ce ma azunnu an tabi da hadhihi abadan, ba na tsammanin wannan ainihin wato gona ko wannan arziki ya ƙare har abada. Ba na tsammanin haka, ba na tsammani a ce wannan gona ta ƙare, wannan arzikin ya ƙare, ba ni tsammani. Kun ji girman ka ya shigo. Yanzu wannan bawan Allah ya zama waliyin shaidan. Wa ma azunnu sa'ata, ba na tsammanin tashin alkiyama ma ƙa'ima zai tsayu. Wala in ruditu ila rabbi, idan ma har ai tashin alkiyama tafi an tafi, wato min babil mujadala, wato at-taslimul jadali, tafi ma in an tashi tashin alkiyama ma, la ajidanna khairan minha munqalaba, ni ne zan hi samun makoma mai kyau bisa ga wannan talakan. Domin ai arzikin da Allah ya bani, ba dan Allah yana karrama ni ba, yana sona, ba zai bani wannan arzikin ba. Bai san cewa a'a, Da yawa Allah zai baka arziki amma bai kaunaka, ya bar wani talaka saboda kuma yana tsananin son shi. Dan haka ba ma'auni ba ne na Allah na son mutum ko waliyin Allah ne dan ya baka kuɗi. A ko alama. Na'am.
قال له صاحبه وهو يحاوره أكفرت بالذي خلقك من تراب ثم من نطفة ثم سواك رجلا.
Lakinna.
لكن هو الله ربي ولا أشرك بربي أحدا.
Qala lahu sahibuhu, sai ainihin wannan aboki nashi waliyin Allah kenan, yuhawiruhu, yana tattaunawa da shi, aka fata billazi khalaqaka, dan uwa mai gona, dan uwa mai kuɗi, dan uwa mawadaci, yanzu zaka kafirce ba wanda ya halice ka min turabin, daga ƙasa, summa min nutfatin, sannan ya sake halitta ka da ainihin digon maniyi, summa sawaka rajula, sannan ya sake daidaita ka ya maishe ka ainihin mutum. Lakinna huwa Allahu rabbi, sai dai Allah shine ubangiji na, wala ushriku bi rabbi ahada, ba na shirka da ubangiji na da komi. Kun ji dan take an fara samun bambanci tsakanin mai waliyin shaidan da waliyin Allah. Shi da ma waliyin shaidan shi ɗabi'arsa shine alfahari, nuna girma, nuna ƙarfi, nuna kaza, nuna kaza, nuna kaza, ni ne wani, ni ne wani, ni ne wani, ni ne wani. Ko da malami ne mai da'awa kaje yana da wannan alfahari, mu musuwa ni aka wa, ni ni ni, to wannan ya shiga cikin waliyantaka shaidan, ya shiga cikin waliyantaka shaidan. Domin ko manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sama da ya faɗa yace ni ne mafi alherin kaza, sai da yace wala fakara, yace ba alfahari bane, umarni ne Allah ya mashi. Tunda shi manzon Allah wa ma yaduka anil hawa ne in huwa illa wahyun yuha. Kun ji shi kuma wanda yake waliyin Allah kullum al'amarinsa ga Allah ne, kuma zai yi ƙoƙari ya kare kansa daga abin zai zama mashi shirka ga Allah. Lakinna huwa Allahu rabbi wala ushriku bi rabbi ahada walaula.
ولولا إذ دخلت جنتك قلت ما شاء الله لا قوة إلا بالله إن ترني أنا أقل منك مالا وولدا.
Fa'asa.
فعسى ربي أن يؤتيني خيرا من جنتك ويرسل عليها حسبانا من السماء فتصبح صعيدا زلقا.
Aw yusbiha.
أو يصبح ماؤها غورا فلن تستطيع له طلبا.
Ya isa. Sai wanga waliyan Allah yake cewa ɗan uwa mai kuɗi, ɗan uwa mai jin kansa, mai izza, walaula iz dakhalta jannataka, me yasa a lokacin da ka shiga ainihin gonarka kulta ka ce masha Allah la quwwata illa billah, masha Allah la quwwata, babu wani ƙarfi illa billah, sai da Allah. Me yasa ba za ka ce haka ba? Wannan inabin idan ka kalli inabin, ka kalli dabinon, ka kalli raken, ka kalli salad, ka kalli apple, ka kalli gwanda, ka kalli ayaba, ka kalli komai, me yasa ba za ka ce masha Allahu la quwwata illa billah, abinda Allah ya so shi yake tabbata, babu ƙarfi sai a wurin Allah. Me yasa? Ana so duk lokacin da ka kalli wani wuri ka san wannan mallaka ka ne, to ka ce masha Allahu la quwwata illa billah, masha Allahu la quwwata illa billah, ko masha Allahu la hawla wala quwwata illa billah. Kaga wannan tawadu kenan ko? Yanzu ku kalli hannu biyu ne ake tafiya. Hannun hagun sune mai waliyan shaidan, hannun dama sune mai waliyan Allah. Hannun hagu ɗagawa da girman kai da alfahari da jiji da kai, hannun dama waliyan Allah tawadu, kankan da kai, koma a wurin Allah.
Da haka waɗanda mutane guda biyu, idan ka ga alamar wani kamar karama ta bayyana a gare su, to ɗayan daga Allah ne, shine mai tawadu, mai ƙanƙantar kai, mai mai da al'amarinsa ga Allah. Ɗayan kuma sha'awaza ce, tsafi ne ko itidraji. Allah ya kiyaye. Ya ce ka ce masha Allahu la quwwata illa billah, in tarani ana aqalla minka malan wa walada. Kawai kana gani na ni ne na wato nahi ka ƙarancin dukiya, nahi ka ƙarancin 'ya'ya, banda 'ya'ya masu yawa, banda 'yan uwa masu kuɗi. Duk 'yan uwa na talakawa talakawa ne, yara na ƙanana ne, duka da'ifai ne. Kai ko ga 'yan uwa manya, ga 'ya'ya manya, ga 'yan uwa masu kuɗaɗe. Kana ganin haka ko? Fa asa rabbi an yu'tiyani khairan min jannatika. Wallahi kai hatara, Allah subhanahu wata'ala ya kusa ya bani mafi alherin abin da ya baka na gona, ya bani wata gona wadda ta hitaka. Ka daina ganin cewa wannan gonar taka shikenan takahu, babu iska, babu komai wanda zai iya samunta. Ka amince ruwa ko ina, in dai ruwa ne za su yi da tsiri, to ai ruwa ko ina ga sun suna bulbula. To abu ne mai sauƙi Allah ya bani abin da ya hi gonarka. Kun ji kalmomin waliyan Allah da su da waliyan shaidan ko? Yawwa, kullum waliyan Allah komawa a wurin Allah, dogara a wurin Allah, kankan da kai a wurin Allah, tawadu'u. A duk lokacin da mutum ya buɗe baki ce ni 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 za awa kaza, to daga lokacin ka fara tausaya mashi, wallahi ka fara tausaya mashi. In akwai da za ka yi kai mashi wa'azi, in dan uwanka ne kuma ya buɗe maka ƙofa kai mai wa'azi, to wallahi kai mashi wa'azi. Yace fa asa rabbi an yu'tiyani, a wata qira'a khairan minha, a khairan min jannatika, wa yursila alaiha husbanan min sama'i. Ita kuma wannan gona taka ya turo maka wani irin husbanan iska da musiba daga sama, fatusbiha tawaye gari sa'idan, ta koma ainihin wani hako zalaka mai ainihin mai walƙiya wanda yake idan ka taka sancin ƙahon santsi zai kwashe ka. A madadin gona ce mai tubus-tubus mai ainihin Jigawa ta koma kawai dan dauri. Au yusufa ma'uha gauran, ko kuma ruwanta ya zama ya kafe. Wannan ruwan da ka gani Allah ya ga dama ya kafar da ruwan. Falan tattati alahu talaba, ba za ka iya nemo shi ba kuma ai maka bohol mita dubu nawa ba za ka cimma ruwan ba. Ba magana rijiya ba, ko da bohol an ka yi wannan gona ta tashi, ruwan an mashe su ƙasa sun tafi, ba yadda za a iya cin masu kuma. Ya yi haƙa, ya yi haƙa, ya yi haƙa, ya yi haƙa, har ya kai ga yanzu ba zai iya ba. Gona ta tashi, an tsiyayar da ruwan, an matsar da ruwan. Ita ko ciya ta ce mi za ta yi ba ja ba, mi za ta yi ba bushewa ba. To kun ji abin da wannan bawan Allah ya waliyin Allah magana da yawa wannan waliyin shaidan. To me ya faru daga baya?
وأحيط بثمره فأصبح يقلب كفيه على ما أنفق فيها وهي خاوية على عروشها ويقول يا ليتني لم أشرك بربي أحدا.
Shikenan, wa uhita bi samarihi, aiko sai aka kewaye amfanin gonarsa da azaba. Kamar yadda wannan waliyin yayi bakance gare shi, ya ce ana iya turo iska daga sama ya ƙone gonar, a tsiyaye da ruwan gonar, ruwan gonar su bushe. Aiko abin da ya faru kenan, cikin dare guda aka kewaye gonar da musiba. Ya zo ya isko gona ta koma girbabbiya, ɗanyen ainihin abu ya koma busasshe, ‘ya'yan bishi sun dudduge, babu in za ka taka ƙafarka sai wari suke ƙudana tashi. Fa asbaha yuqallibu kaffaihi, sai ya waye gari yana taɓe da hannayensa haka, yana haka, yana haka, yana haka, yana haka, alama anfaqa, yana tuna dukiyar da ya kashe a wajen tanadin wannan gonar, takin da ya zuba, ‘yan ƙwadagon da yasa suka yi mashi ban ruwa, noman da yasa aka yi mashi ta Irin da yasa aka zo aka dasa, yana ta tuna dukiyar da ya kashe. Fahiya khawiyatun ma anfaqa fiha wa hiya khawiya, ga ta an girbe, an girbe ta girbe, da bino ƙasa, inabi ƙasa, gwadda ƙasa, apple ƙasa, ayaba a ƙasa, komai an girbe shi gaba ɗaya, ruwa kuma babu. Ala urushiha wa yaqulu ya laitani lam ushrik bi rabbi ahada. Yace kai cona, ina dai ban yi shirka da ubangiji na da wani abu ba. Wa lam yakul lahu.
ولم تكن له فئة ينصرونه من دون الله وما كان منتصرا.
Wa lam takul lahu fi'atun, ba shi da wata jama'a wadda za ta taimake shi, yansuruna hu ma taimakon sa, min dunillahi kuma bayan Allah, wa ma kana muntasira, kuma bai zama abun taimako ba. Hunalika.
هنالك الولاية لله الحق هو خير ثوابا وخير عقبا.
Hunalika alwalayatu lillahi alhaq, to a nan ne fa walici na Allah ya tabbata na gaskiya. Huwa khairun, shine bi alheri, thawaba a wajen lada, wa khairun uquba, kuma shine mafi ainihin aqiba. To a nan ne ayan mu take, shi yasa muka ja waɗancan ayoyi domin mu ji meye ma'ana wannan walaya. Dama muna tattauna ne akan maganar waliyan Allah da waliyan shaidan. Mun ji yadda aka yi jayayya tsakanin waliyan Allah da waliyin shaidan. Waliyin shaidan ya yi alfahari, waliyin Allah ya ja kunnensa ya ƙiji. Da ƙarshe mai ya faru? Waliyin Allah ya yi mashi baki, bakin ya kama shi. Kaga hadisi ya tabbata ko man adali waliyan faqad azantuhu bil harbi. Duk wanda ya gaba da waliyina to na ya mashi izini da yaƙi. Kaga yanzu nan waliyin Allah ne. Allah ya ce rajulaini ja'alna li ahadihima jannatayn, mutane ne guda biyu abokai. Allah ya ba ɗaya dukiya ya hambare, ya butulci, ya zama girman kai. Ɗaya kuma aka mashi talaka, talauci ya zama alheri a gare shi. Saboda kada ka damu da ganin dukiya, kada ka damu da ganin gida ko motoci ko wani abu, wallahi duk wannan ba shi ba ne. Ka dai zama mai tawado a wurin Allah, banda girman kai, banda jiji da kai. Yace to wannan ita ce alwalaya ta gaskiya. Al-Imam Ibn Kathir ya zo da maganganu, ya ce sun maktalafu fi qira'ati alwalayatu, faminhum man fataha alwawa alwalayatu, fayakunu ma'ana hunalika almuwalatu lillah, waliyantaka tana komawa a wurin Allah, ma'ana jibanta. Ai hunalika kullu ahadin min muminin wa kafirin yarju ila Allah wa ila muwalatihi wal khudu'i lahu idza waqa al azabu, ka qawlihi ta'ala falamma ra'aw ba'sana qalu amanna billahi wa kafarna bima kunna bihi mushrikin. Cewa a nan walaya ɗin nan ana nuhin da wanda an na Allah da wanda ba na Allah ba, duk idan bala'i ya zo dole ya miƙa wuya, dole ya saranda ga Allah. Kenan ya nuna walaya guda biyu ta. Akwai walaya ta Allah wadda mutum zai yi saranda ga Allah ya samu lada, akwai walaya wadda zai yi ga Allah amma ba lada. Wanda ya kankan da kansa sai ya walaya ga Allah ya samu lada, wanda ya nuna girman kai ya yi walaya ga Allah amma ba lada. Dan walaya ce bayan an ci baƙar wuya. Sai Allah subhanahu wa ta'ala sake buga wani misali game da abin shahi rayuwar duniya, wanda dama ita rayuwar duniya ne ita ce take jawo girman kai, girman kai ya jawo waliyataka ta shedan. Wa darib lahum masalal hayatid dunya, hayatid dunya.
واضرب لهم مثل الحياة الدنيا كماء إن أنزلناه من السماء فاختلط به نبات الأرض فأصبح هشيما تذروه الرياح وكان الله على كل شيء مقتدرا.
Allah ya ce wadrib lahum masal hayatid dunya, buga masu misalin rayuwar duniya. Ita.
Ita dai wannan rayuwar duniya da ka gani, kama in anzalnahu minas sama'i, yadda ka san ruwa ne da aka saukar daga sama, fakhtalata bihi nabatul ardi, tsiri na ƙasa ya ciccakuɗu da shi. Rannan fa asbaha hashiman, ya koma karmami, tadhruhu riya, iska yana kwasa shi. Wa kana Allahu ala kulli shay'in muqtadira, lalle Allah mai iko ne bisa ga dukkan komai. Wa zakara, ai Allah subhanahu wataala ya ambaci auliya a shaytani a cikin Alqur'ani, ya ce fa idza qara'ta alqur'ana fasta'idh billahi.
فإذا قرأت القرآن فاستعذ بالله من الشيطان الرجيم.
Na'am.
إنه ليس له سلطان على الذين آمنوا وعلى ربهم يتوكلون.
Na'am.
إنما سلطانه على الذين يتولونه والذين هم به مشركون.
A cikin suratul Nahal aya ta 98 zuwa ta 100 an tattauna akan abin da ya shahi waliyai, tsakanin waliyin Allah da waliyin shaidan. Allah ce fa idza qara'ta alqur'ana, idan zaka karanta alqur'ani, to fasta'iz billahi minash shaitanir rajim, ka nemi tsarin Allah daga shaidan jefaffe. Ku dan ƙara mun sautin tawa kawai kaɗan. Fa idza qara'ta alqur'an, idan zaka karanta alqur'ani, fasta'iz billahi minash shaitanir rajim, ka nemi tsarin Allah daga shaidan jefaffe wanda Allah ya nisanta daga rahama Allah. Innahu laysa lahu sultanun ala alladhina amanu, shaidan bai da ainihin sultani, bai da ainihin wato galaba. Don Allah wanda ya iya tashi da Allah, me yasa kuke abun tun bai iya ba kuma ku wanda ya iya tashi ya dan ƙara. Wannan ta farko ita ce tawa, in kuka bashi lalabe kawai za shi ya mace da al'amarin. Fa idza qara'ta alquran, idan zaka karanta alqur'ani, fasta'iz billah, ka nemi taimakon Allah, mina shaitanir rajim, daga ainihin shaidan wanda yake nisasace daga rahama Allah. Innahu laysa lahu sultanun ala allazina amanu, shaidan bai da galaba ala allazina amanu, ga waɗanda suka yi imani, wa ala rabbihim yatawakkalun, masu dogara a wurin ubangijinsu. Inna ma sultanuhu, lalle ainihin ƙarhinsa da galabarsa tana nan alal ladzina yatawallawnahu, zuwa ga waɗanda suke jibantarsa, wallazina hum bihi mushrikun, waɗanda suke shirka da shi. Shikenan an fitar da ainihin bambanci tsakanin waliyan shaidan da waliyan Allah. Na farko, kai wanda an mumuni, to shaidan kana neman tsari a gare shi hatta idan za ka karanta alqur'ani, ballantana ba qur'ani za ka karantawa ba. Dan shi qur'ani duk inda yake yana maganin shaidani ne, ballantana ba amma duk da karatun qur'ani yana maganin shaidani. Suratul Baqara tana maganin shaidani. Bangarorin qur'ani duk inda ka karanta su to kana fatattaka shaidanu ne. Amma aka ce hatta shi ka karanta a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bayan haka idan ba qur'ani ba ne, kaga min babi aula ka riƙe a'udhu billahi minash shaitanir rajim saboda hatsarin shaitan, dan kada ka zama waliyarsa, dan kullun kira yake. Allah ya kare mu daga sharrin shi. Innahu laysa lahu sultanun ala allazina amanu, shaitan bai da galaba ga waɗanda suka yi imani. To wannan waɗanda suka yi imani kaga su ne waliyan Allah kenan. Wa ala rabbihim yatawakkalun, masu dogara a wurin ubangijinsu. To wannan su ne waliyan Allah. Shaidan bai da ƙarfi a gare su, bai iyawa. Inna ma sultanuhu ala allazina yatawallawnahu, inda ƙarfin shaidan yake shine ga waɗanda suke jibantarsa, wallazina hum bihi mushrikun, waɗanda suke shirka da shi. Kaga wannan ayoyi sun nuna muna yadda ainihin waliyantaka Allah take da waliyantaka shaidan. Waliyantaka Allah, shaidan ba zai iya samun galaba ga waliyan Allah ba, ko da ya fisge shi to shikenan zai zo nan take ya warware ya koma ma Allah, abin ba zai dore ba. Amma waliyin shaidan sai yadda shaidan ya ga dama da shi, shaidan ya sa ya zina ya je ya zina, Shedan ya sa ya sata, ya je ya sata. Shedan ya sa ya yi gulma, ya je ya yi gulma. Shedan ya sa ya ƙarya, ya je ya ƙarya. Shedan ya ce ya je ya kisa, ya je ya kisa. Shedan ya sa ya saba alƙawali, ya je ya saba alƙawali. Shedan ya ce ya yanke zumunta, ya yanke zumunta. Shi sai ya da shedan ya ga dama da shi. Duk mutumin da ya jibinci shedan, shi yake kira waliyin shedan. Da haka shedan zai sarrafa shi yadda ya ga dama. Amma mumuni wanda yake waliyin Allah, to shedan fa ba bari ne yayi ba, amma idan ya kawo mai hari, shi ma sai ya kai mashi hari. Idan ya kawo mai hari, shi ma ya kai mashi hari. Haka suke suna kokowa da shedan, amma bai iya da shi. Don haka mafi yawa magabata wasu idan suka zo rasuwa sai suna ce hatta al'ana, hatta al'ana, hatta al'ana. Saboda me? Saboda shedan yana bin su har lokacin za su mutuwa, ya samu ya halakar da su. Allah ya kare mu daga sharrin shedan. Yanzu ga mutanen yara sun tashi, 'ya'yan musulmai, jikokin musulmai, shaidanun mutane da shaidanun aljanu sun tisa su a gaba. Yau ga wani yaro ya hito, ban san inda yake ba, ko a Kano yake ko a ina, wai shi dan jahannama, sunansa dan jahannama. Ya fito ƙarar ya ce babu Allah, yana zagin Allah, yana zagin musulunci, yana zage-zage, yana cin mutunci iyayensa suka yi musulunci, yana wautar da su. To yanzu wannan aikin shaidanu ne. Ni abin na fassara wannan magana shine wannan Muslim Muslim ticket da aka samu ta yi nasara. To yanzu wace hanya za a bi a sake samar da wani ɗan arewa ya yi wata kasassaɓa? Idan ya zo ya wata kasassaɓa a cikin addini, sai a zo sai a yamutse a arewacin Najeriya. Shikenan sai a ce a to shikenan ga laihin Muslim Muslim ticket. Dama mu mun yi laccoci lokacin da aka kashe Dibora. Duk mutumin da ya zagi Allah ko ya zagi manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama, ko ya zagi wani annabi daga cikin annabawa, ko ya zagi Annabi Isa Almasihu Ibnu Maryam, ko ya zagi Alqur'ani, ko ya taka Qur'ani, ko ya walakantar da wata shari'a daga cikin shari'ar Islami, to hukuma ce da haƙƙin kashe shi, kuma dole ta kashe shi. Idan hukuma ba ta da haƙƙin kashe shi, to a samu wasu matasa da za su yi shahada, a ba su shawara su bibiye wannan wanda ya yi wannan aikin cikin natsuwa su kashe shi. Haka aka yi zamanin manzon Allah. Idan aka samu shaidani ya zazzagi addinin musulunci, to ba wai za a zo a yi zanga-zanga a cika titi ba ne ana hayaniya. A'a, yau za a je da dubaru da dubaru da dubaru a mai da shi aboki tukuna, sai an mai sai aboki tukuna, sannan a jaji, sannan a durmuke shi. Idan aka kashe shi ba dole ba ne sai an gaya ma kowa an kashe, sai dai a daina jin shi kwata-kwata. A ce shi wai ina labarin dan jahannama? Shi to mun daina jin labarinsa, ya wuce ina, ya wuce cikin azaba Allah. Haka ake kashe su. Natsuwa za kai. Sahaban Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wa sallama an zagi manzon Allah a gabansu, amma ba su yi hayaniya ba, ba su yi zanga-zanga ba. Suka je suka yi kashi na salin alin, sai dai daga baya labari ya zo ga manzon Allah. Da ya zo ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama, annabi ya firgita, ya yi fushi, ya ce me yasa za a yi wannan kashi? Aka ce ka ji abin da ya faru. Manzon Allah ya ce to shikenan, jininta ya tafi ga banza idan mace ce, idan namiji ne jinin shi ya tafi ga banza. In kuma wanda ya yi shigantaka ce shi shi kadai namiji, to annabi yakan tura rijalu ne, shi waye zai maganin wane, sai a samu wani sai ya sadaukar da ransa, sai a je sai a yi maganin shi. A asirce ake yi, a asirce ake yi. Kuma in za ka yi bayan an baka shawara, an baka fatawa, sai ka yi a asirce kuma da nihin kai ka tafi kenan. Idan Allah ya fi sheka shi kenan, idan Allah bai sheka ba kai ma ka mutu, a haɗu a wajen manzon Allah. Shi kenan, magana ta ƙare. To wannan yaro babu abin da ya ja shi in ba shaidani ba. Allah ya kare mu daga sharrin shaidanu. Haka wannan bayani ya zo a cikin suratu An-Nisa'i aya ta 76. Alladhina amanu yuqatiluna.
الذين آمنوا يقاتلون في سبيل الله والذين كفروا يقاتلون في سبيل الطاغوت فقاتلوا أولياء الشيطان إن كيد الشيطان كان ضعيفا.
Allazina amanu yuqatiluna fi sabilillahi, wa'in suka yi imani za su yi yaƙi domin ɗaukaka kalmar Allah. Kaja waliyan Allah kenan. Wallazina kafaru yuqatiluna fi sabili taguti, kafirai suna yin yaƙi dan ɗaukaka hanyar shaiɗan. Faqatilu awliya ash-shaytani, ku yaƙi waliyan shaiɗan. Inna kaida shaytani, makircin shaiɗan, kana da'ifa, ya kasance mai rauni ne. Ƙarara suratul nisa'i ta haito da bambanci tsakanin waliyan Allah da waliyan shaiɗan. Waliyan Allah suna taimakon addini ne don Allah. Waliyan shaiɗan suna taimako shaiɗan ne da ainihin ayyukan shaiɗan. Wato akwai maganganu wurin nan masu yawan gaske. Kullum waliyan Allah shi manufarsa shine ci gaban addinin Allah. Shi ko kullum waliyan shaiɗan manufarsa ci gaban shaiɗana da shaiɗanci. Su ne kafa gidan mata, su ne kafa wuraren kalle-kalle, su ne kafa wuraren giya, su ne ɗaure mata gindi su yi to tsirara, su ne zina, su ne liwaɗi, su ne maɗigo, su ne kowane abu na sa'a ma doka Allah. Wannan shaiɗanu kenan. Kullum abokan gwamzawa ne tsakanin waliyan Allah da waliyan shaiɗan. Saboda haka ba abin mamaki ba ne ka isko wani ya taƙarƙare da zagin malamai. Duk mutumin da kaga ya taƙarƙare yana zagin malamai, waliyin shaiɗan ne. Shaiɗan yake goya ma baya, yana son sai shaiɗan yayi galaba, ayyukan shaiɗan sun bunƙasa. Shi da ma waliyin Allah shi kullum yana jan hankali ne don a dawo daga rakiyar shaiɗan. Ya sake zuwa a cikin suratul kahfi aya ta 50 daidai. Wa idh qulna lil mala'ikati isjudu.
وإذ قلنا للملائكة اسجدوا لآدم فسجدوا إلا إبليس كان من الجن ففسق عن أمر ربه أفتتخذونه وذريته أولياء من دوني وهم لكم عدو بئس للظالمين بدلا.
Allah ya ce wa idh qulna lil mala'ikati isjudu li adama, yayin da muka ce wa mala'iku ku yi sujuda ga annabi Adamu, fasajadu suka yi sujuda, illa iblis sai shaiɗan, kana minal jinn, yana tada aljannu, fa fasaka an amri rabbih, yayi fasikanci, ya fita daga bin umarnin ubangijinsa. Afatattakhidunahu wa dhurriyyatahu awliya, yanzu ku musulmai za ku riƙi shaiɗan da zuriyarsa a matsayin masoya, min duni kuma bayana in ji Allah, wahum lakum aduwwun, shi shaiɗan da mabiyansa maƙiyanku ne kamar maƙiyi ƙwaya ɗaya. Idan haka ne kun zaɓi shaiɗanu a matsayin su ne majibintanku koma bayana in ji Allah, bisa lizzalimi na badala, tir da wannan musaya da azzalumai suka yi. Ka zaɓi shaiɗan ka ba Allah. Wanda haka lamarin yake. Yanzu ku kalli malam 'yan siyasu idan suna kamfen, babu Allah babu annabi Muhammadu a ciki, kuma kai musulmi, kuma jiha musulma. Allah tabaraka ta'ala ya kare mu daga sharrin shaitan. To kun dai ji Allah ya haramta ka goyi bayan waliyin shaitan. Dan haka irin wa'innan mutane shaidanu, zindiƙai, mulhidai, ilmaniyun, idan kaga sun zo da wani abu mai kama da karama, to ba karama ba ce, tsafi ne. Haka maganar ta zo a cikin suratul nisa'i ma aka sake maimaita maganar. Aya ta 116, inna Allaha la yaghfiru an yushraka bih.
إن الله لا يغفر أن يشرك به ويغفر ما دون ذلك لمن يشاء ومن يشرك بالله فقد ضل ضلالا بعيدا.
Inna Allah, haƙiƙa Allah, la yaghfiru, baya yin gafara, an yushraka bih, ayi shirka da shi, wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha, amma Allah yana yin gafara ga zunubin da bai kai shirka ba. Wa man yushrik billahi, duk wanda ya shirka ga Allah, faqad dalla, haƙiƙa ya bata, dalalan ba'ida, bata manisanciya. In yad'una.
إن يدعون من دونه إلا إناثا وإن يدعون إلا شيطانا مريدا.
In yad'una, ba sa roƙon kowa, ba sa kiran kowa, min dunihi, kuma bayan Allah, illa inasan, sai mata, ma'ana wato gumaka da aka sanya wa sunayen mata. Wa in yad'una, ba sa kiran kowa, illa shaytanan marida, sai shaytan mai tsaurin kai. Ku dan rage tashi, ku dan rage sautin wannan, kuna jin tana abin. Ba sa kiran kowa illa shaytanan marida, sai shaytan wanda yake mai tsaurin kai. Mu je.
لعنه الله وقال لأتخذن من عبادك نصيبا مفروضا.
La'anahu Allah, Allah ya la'ance shi. Wato idan mutum bai iya abu ba, kada ya karambani. Mutum bai iya ba, kada ya ce zai karambani ya abu, dan in dai baka iya ba, to fa baka iya ba. La'anahu Allah, Allah ya la'ance shi, shi wa shaidan. Wa qala la'attakhidhanna min ibadika nasiban mafruda. Shaidan ya ce lalle yayi alƙawalin zai riki wani kaso abun fallantawa ga bayin Allah. Allah ce mi gaba.
ولأضلنهم ولأمنينهم ولآمرنهم فليبتكن آذان الأنعام ولآمرنهم فليغيرن خلق الله ومن يتخذ الشيطان وليا من دون الله فقد خسر خسرانا مبينا.
Ya'iduhum.
يعدهم ويمنيهم وما يعدهم الشيطان إلا غرورا.
Ulaika.
أولئك مأواهم جهنم ولا يجدون عنها محيصا.
La'anahu Allah, Allah ya la'ance shi. Wa qala, sai shaidan ya ce la'attakhidanna min ibadika nasiban mafaruda, lalle zan riƙi wani nasibi daga bayanka abin fallantawa. Shaidan ya ce wala udillannahum, lalle zan batar da su, tashi hankali. Wala umanniyannahum, zan sanya musu dogon guri. Wala amurannahum, zan umarce su, fala yubatti kunna.